Ake ci gaba da bayyana ra'ayi kan auren 'yar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da ɗan gwamnan Oyo Abiola Ajimobi. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi raddi kan auren, yana mai cewa saboda bikin 'yar bazaura guda ɗaya dukkanin hanyoyin shiga Kano suka kasance cike da jami'an tsaro. Ya ƙara da cewa duk manyan da suka halarci wannan ɗaurin auren duk basu da aikin yi ne, shi yasa suka halarta. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta yi kira ga shugabannin matan jam'iyyar ta APC da su goyi bayan 'yan takara da suke da ƙwarewa da kuma gaskiya. Ta bayyana haka sanarwa da daraktan yaɗa labarai a ofishin uwar gidan shugaban ƙasa Suleiman Haruna ya fitar a wata ganawa da uwar gidan shugaban ƙasar Aisha Buhari ta yi da shugabannin mata na jam'iyyar APC da suka fito daga jihohi 36 da ke ƙasar nan. Abin al'ajabi, mahaifiya ta haifi jaririya mai hannu huɗu da kafa uku a Kaduna. Mahaifiyar mai suna Malama Hauwa Jamilu ta haifi yaran ne a wata asibiti a jihar Kaduna. Mahaifiyar yaran tana mai cewa babu yadda za a yi da ƙaddarar Allah, kuma tana cikin farin cikin samun yara kamar yadda kowace mace take ƙaunar yaran cikinta. Rick Ross, wani mawaƙin ƙasar Turai, ya jefa masoyansa cikin zulumi yayin da ya faɗi ciwon har ya kwashe kwanaki masu yawa a asibiti. Likitoci sun gano cewa mawaƙin mai shekara 42 na fama ne da cutar pneumonia. A cewar TMZ, wani ne ya kira lambar 911 yana mai cewa Rick Ross ɗinnan yana cikin wani yanayi da har baya iya numfashi.